To yanzu mun dawo kuma za mu dora daga gaba. Malam Yusuf, barkamu da dawo.
To da zifar barkamu da dawo. To masu kallon mu, yanzu lokaci ne da muka shigo muku da bako wanda za mu tattauna da shi akan wasu muhimman batutuwa. Wannan kuma bako ai wannan kuma ba kowa ba ne illa baƙon da kusa ba gani, wato Comrade Jamilu Thani a garin Sheme. Comrade, muna muka barka da zuwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da haka, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Barka dai, Comrade.
Lafiya. To duba da cewar wato ƙasa ta riga ta ɗauki ɗumi akan abin da duk shafukan da ka buɗe, gidajen rediyo da talabijin da kuma wato kafafen sadarwar zamani, wato social media, ba abin da ake wani da shi ake tashi da shi sai abin da ya tashi ya shafi wato a harkan zanga-zanga. Kasancewar kuma wanda suka fi ruruta maganar zanga-zangan nan a matasa ne, ga ka kuma matashi, shin kana da ra'ayin wannan zanga-zanga da za a yi, ko kada kalla ko ta hanya da ya kamata a ce matasa sun bi sabanin wannan tunani nasu?
To ka san abubuwan za ka kalle shi da fuskoki daban-daban. Misali, ita wannan zanga-zanga kusan ta kasu kashi uku za a ce. Akwai waɗanda suke yi don kishin ƙasa, akwai waɗanda suke yi kuma da wata manufa ta siyasa, sannan kuma akwai waɗanda suke yi domin su fake da zanga-zanga su ɗebi abin jama'a, saboda yawanci irin haka yake faruwa. So sai mu ɗauki ɓangare na farko, ma'ana masu yin zanga-zanga don kishin ƙasa. To a wannan ɓangaren gaskiya muna yabawa waɗannan matasa bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi, da suka zabura, suka yunkura, kuma suka nuna ɓacin ransu dangane da hali na matsin tattalin arziki da yunwa da rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar nan. Tunda idan ka duba taken zanga-zangan ma, za ga sun yi mishi lakabi da a kawo ƙarshen gurɓatacciyar gwamnati da kuma yunwa da rashin tsaro da ake fama da shi a wannan ƙasa. So abin har ya kai ga gwamnati bata ɗauke shi da mahimmanci ba, har ta kai ga ta juyo da hankalinta akan wannan zanga-zanga. To a ɓangare na ni ina ganin wannan abu ne mai kyau, ita wannan zanga-zanga da matasa suke ƙoƙarin yi a 1 ga wata, tunda da kaman 29 ga wata ne ma na ji sun ambata. To kuma wani tudu wani gangare ne na ji an ce ta koma 1 ga wata, wanda gobe kenan idan Allah ya kai mu ake sa ran za a yi ita wannan zanga-zanga a faɗin ƙasa ga baki ɗaya. To sai dai kuma akwai ƙalubale da yawa a ciki, duk da zaka ga ba a san su wane ne jagororin ita wannan zanga-zanga ba. Babu waɗansu wanda za su ce ga su su ne za su jagoranci wannan zanga-zanga, tunda har dalilin haka ma ya sa shi shugaban 'yan sanda na ƙasa ya ce duk wanda zai shiga wannan zanga-zanga ba su hana shi ba, amma ya miƙa sunan shi da kuma adireshin shi, wato ma'ana inda yake zaune, domin su tabbatar da cewa sun san shi kuma sun san inda yake zaune, ko da wani abu ya faru za a nemo shi. Kaga wannan mataki kenan da ɓangaren 'yan sanda suka ɗauka. Sai kuma magana ta biyu ita ce wanda su matasa akan wannan ƙuduri da suka ɗauka su sani cewa akwai waɗansu fa waɗanda za su yi amfani da wannan zanga-zangan su fasa shagunan mutane, su ɗebi kayan mutane, su yi sata, su cutar da jama'a da sunan zanga-zanga. To irin wannan abin shine 'yan sanda suke gudu, har suke gargaɗin cewa a tabbatar duk wanda zai shiga wannan zanga-zanga ya miƙa sunan shi, sannan kuma da adireshin shi, ma'ana gurin zama kenan. To idan ka duba kuma a ɓangaren al'ummar gari, yawanci zaka ga su dai sun zuba ido suna ganin me zai je ya zo, shin wannan al'amari zai yiwu ko ba zai yiwu ba? To halin da al'umma suke ciki kenan.
A duba da cewar zaka kalli a magana wannan zanga-zanga, kusan za mu yi cewa tun kusan sati 2 ko sati 3 ta fara bayyana ne a wato social media, wato kafafen a sadarwar zamani. Sai kai ga ana ta ihun cewa za a yi zanga-zanga, amma wato ba a kalli suwaye shugabanni ko jagorin da za a jagoranci wannan zanga-zanga ba. Kwatsam kuma da aka shigo wannan satin sai aka fara jin wasu muryoyi wanda ana ganin tsohon dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, an ji ya ce ya ba da goyon baya akan a fito wannan zanga-zanga. Haka kuma dan gwagwarmayar na mamallakin a wato kamfanin jaridar Sahara, wato Sowore, shi ma ya fito a kawai da labarai ya nuna goyon bayan wato a wannan zanga-zanga. Duk da wasu na kallon ita wannan zanga-zangan kamar mutanen arewa wato sun fi a mai da hankali akan abin da ya shafi wannan zanga-zanga. A satin nan kuma sai aka ga Wato ministan birnin tarayya Abuja ya ce lalle ilalla ba wani maganan zanga-zanga a nan birnin tarayya Abuja, musamman a wannan filin dandalin wasa wato na Eagle Square. Daga baya kuma sai aka hange shi a wata karamar kowa na birnin tarayya Abuja, wato ya kai ga ya tara matasa yana magana kan cewar a lalle lalle wannan guri ko da ya amfani da shi to masu zanga-zanga sai sun biya. Ya kake kallon wancan magana nashi da kuma wannan magana nashi da yi?
To, kamar yadda na gaya maka, ita wannan zanga-zanga ta kasu bangarori da dama. Kaga ka yi maganan cewa a wannan satin da ita wannan zanga-zanga an fara ta kamar wasa a social media, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Babu waɗansu wanda suka fito suka yi bayani, tunda in ban manta ba akwai waɗansu wanda suka fiye zaƙewa a cikin ita wannan zanga-zangar, har an kama wani daga jihar Kano, wani matashi wanda ya nuna zaƙewa akan ita wannan zanga-zanga, har GAS sun gayyace shi, suka kawo shi Abuja, daga Abuja kuma suka mai da shi Kano, daga Kano kuma aka kai shi gidan kurkuku. Amma dai daga ƙarshe na ji an ce an sallame shi. So kaga waɗansu daga ciki sun fara janyewa kenan, kuma su ga wasu ƙungiyoyi suna cewa su sun janye daga wannan zanga-zanga, ba za su yi ba. Amma kuma waɗanda suka fito ɗin kamar su shi Peter Obi da kuma mamallakin ita wannan jarida ta Sahara Reporters, wato Sowore kenan, shi baya Najeriya, amma ya ce zai halarci wannan zanga-zanga ta Zoom, ta manhajar Zoom.
Wato shi ba zai joni?
Yawa, shi ba zai shigo ya jagoranci jama'a ba.
Ba zai zo ya bayyana ba.
Kuma shi ma Peter Obi ai ba wai cewa zai shiga cikin zanga-zanga ba.
Ya ce ya bada goyon
Yawa, ya ce ya bada goyon baya. Kamar yadda kuma a wani ɓangaren zaka ga shi kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NPP a zaɓen da ya gabata, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce shi kuma baya goyon bayan ita wannan zanga-zanga.
Lalle yana kira ga matasa su lokacin zaɓe.
Yana kira ga matasa Yau su jira lokacin zaɓe. To a gaskiya a wannan karan duka mutanen guda biyu in ka kalli bayanansu, kowanne zaka ga akwai inda ya dosa. Misali, shi Peter Obi ya ce yana goyon baya a wannan ɓangaren. Lalle shi abin da Peter Obi ya faɗa abu ne mai kyau. So bai kamata a ce idan gwamnati an zaɓe ka, ka zama shugaba, so ba za a iya hukunta ka ba, sai a yi ta jiran ka har sai lokacin zaɓe ya zo sannan a hukunta ka. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata in kai laifi a nuna maka cewa ka yi laifi, kuma doka ce ta kawo ka, kuma dole ka bi doka. Saboda akwai waɗanda ake yin zaɓen su ma kafin a rantsar da su ma a yi wasu abubuwa kaga ba su shiga ofis ba. Balantana kuma ka shiga ofis har ka yi wani lokaci, watanni ko shekara ma za a ce. To wannan idan an nuna musu ɓacin rai.
Wasu Kuma suna kallon cewa ita wannan gwamnatin yanzu ne ta cika shekara ɗaya, akwai shekara 3 nan gaba wanda kila zai wadatar ya kai ga 'yan ƙasa dukkanin abin da suke buƙata wato sun samu. Baka ganin 'yan Najeriya ma kamar ba su da haƙuri?
Ai ita gwamnati wacce take serious, wacce ta ɗauki abu da gaske, ina mai tabbatar maka idan ta wata 3 cikakku, wata 3 cikakku, kowa zai san inda aka dosa. Yanzu ita wannan gwamnatin, ina ce ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a ranar ya ce ya janye tallafin man fetur. Duka abin bai zaga ko ina ba.
To ba ka ganin cewa duba da cewa shi ɗin kafin ya zo ya tsaya wurin nan ya yi irin wannan kalamai, kila wannan irin akan kai wasu dube-dube wadda akan sa hukumomi wadda za su karɓi wato ragamar mulki. Ka ganin cewa an riga da an gaya mai akwai wasu badakala, akwai wasu abubuwa da dama, shi isa da zuwanci domin yin gyara ya yi wannan kalamun ba?
Eh, to da ya gyaran ya zama gyaran, 'yan Najeriya sun amfana, sun ji daɗi da wannan janye tallafin mai fetur da yi? Sai wahala kawai suka sha. Ai kamar lokacin da shugaba marigayi Yar'Adua ya ce ya rage farashin man fetur, ai kaga a nan take ko ina da ko ina sun ji a jikinsu kuma sun amfana. To haka ita gwamnati in dai za ta yi abun kirki kuma da gaske take yi, a cikin wata 6, to ai wannan da yake da gasken ne, wani abu ne na karuwa na samun kuɗin su a rana ɗaya. Gashi kowa da kowa sai da ya ji maganar man fetur, sai dai kaga an buga waya an ce mai ya ƙara kaza, wannan ya ƙara kaza, duka ya zagaye ko ina a Najeriya.
Wasu suna cewa ai shi ta janye tallafin nan ta lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka yi shi, na shi kawai aiwatarwa ya yi. Kuma ka baka ganin jam'iyyar APC Jam'iyyar APC ne ta sauka kuma jam'iyyar APC ne ta amsa.
Kuma daman da 'yan watanni suka rage.
Eh, a matsayin shi na shugaban kasa, abin da ya ga zai cutar da 'yan kasa ko ba za su amfana ba ko ba za su ji daɗin shi ba, yana da damar ya ce ba zai aiwatar ba. Ai ba komai ba ne duka wanda shugaban kasa Buhari, tsohon shugaban kasa Buhari ya faro ya karasa. Ai suna da yawa abubuwa waɗanda aka faro tun yanzu. Ba ga hanyar Abuja zuwa Kaduna ba, ba lokacin shugaba Muhammadu, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari aka fara ta ba? Yanzu da ya hau, me yasa bai karasa ta da wuri ba?
Ya ce zai
Sai man fetur.
To amma ana aikin aiki.
Eh, ana yi. To amma me yasa ba karasa ba, kamar yadda shi ne wannan man fetur din ana zuwa aka karar da shi, aka abin din shi, aka aiwatar da shi da wuri?
Wannan matsin rayuwa da aka shiga wato a Najeriya, wasu na kallon cewar a ba wai shi Tinubu ne wato ya kawo wannan abu ba, tun daga lokacin wato a wannan annoba ta COVID-19, wato corona, wanda annoba wanda ta mamaye duniya, ana kallon tattalin arziki a duniya ne ma, ba wai Najeriya ba. Wancan na san ne wasu ke kallon cewar shi ne yanzu ya zo ya haɗe da wannan abu, wato ya kai ga wato ita wannan gwamnatin ba a kallon ƙoƙarin da take yi.
Eh, ai duk matsalar da take a Najeriya, ai abun kunya ne ma a matsayinka na shugaba ka ce wai wane da wane sun yi kaza, wane ya lalata kaza, wane ya lalata kaza. Ai duk an san da cewa sun lalata wannan abun yasa aka zaɓe ka, kai kuma ka ce ka ji ka gani zaka iya. To amma bai kamata ba kuma sai lokacin da ka so ana sa ran za a samu sauƙi daga gare ka, har sai ka zo kana cewa wai wani labari, kana cewa wai ai kai kuɗi ka kashe, wai ka kashe kuɗi a wannan takara ta
Eh, kamar baka fahimci labarin
har ƙarshe ba wanda ya taimaka maka.
Comrade, kamar baka gane maganarsa ba.
Na'am.
Ya ce shi da kansa ya ɗauki nauyin gudanar da maganar zaɓensa da kamfen, ba wai wani ne ya ɗauko kuɗi bashi, ballantana a ce yana da ubangida ko wanda ike bansa bashi.
Na'am.
Saboda haka a nashi kiran, kamar 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsa, kuɗinsa ya yi yaƙin neman zaɓe, ba wai wani ne i bashi ba, balle a ce yau zai bi odar wani. Kuma shi a nashi maganar da shi shugaban ƙasa still ya ƙara yi shine, ta yaya za a yi in ce ku fito ku zaɓe ni sannan in zo in ba ku wahala? Ya kake kallon irin wayannan kalamai? Kalamai ne wanda ya yi domin ya ƙara kwantarwa da 'yan ƙasa hankali.
To ba rami me ya kawo rami?
Na'am.
Ai kamar abin yana ci mai tuwo a ƙwari, yana damun shi kenan. Ma'ana cewa ya kashe kuɗi ya samu zaɓe, kuma kamar ana neman a hana shi rawar gaban hantsi, irin abubuwan da ya bullo da su na samun kuɗi ana nema a abin nan ɗinsu a daƙile su. To wasu 'yan Najeriya ma har sun fara magana cewa to wannan kuɗi da yake cewa ya kashe, wai dududu nawa ne ya kashe? In ma haɗawa za a yi a biya shi kayan shi, a biya shi a zauna lafiya.
Saboda a baibai da dukkanin tattalin arziki da abubuwa yadda suke.
A dawo da abubuwa yadda suke. Yawwa.
To kamar ka san aka ce wai kowa yana da irin nashi fahimta da yadda yake fahimtar wato magana da sauransu. To nake ganin akwai wani dan rashin fahimta na kalaman nan wadda shi shugaban kasa a nashi yana lallashin jama'a ne da mun su kwantar da hankalinsa, ba akan wai kuɗin da ya kashe kamar za a maida mishi koko yana son ya cire bashi ba. Amma da yake an riga da an fusata, ana cikin wani irin yanayi, ko wani irin fashin baki za a iya yi ma wannan kalaman. Fatan mu shine Allah zana da mu lafiya.
To, amin.
Sannan in ka duba shekara ɗaya kenan shugaban ƙasa yayi akan gari, baka ganin cewa akwai wani uzuri da ya kamata 'yan ƙasa su yi masa, a ɗan ƙara masa ɗan wani wa'adi kamar yadda ya roƙa da kansa, don ganin cewa manufofinsa da ike da su na alkhairi akan ƙasa ya tabbata tukunna a gani ya gudun ruwansa?
Eh, to a wannan ɓangaren ina tare da ke. Ya kamata a ce yadda aka yunkura aka fusata, kuma gwamnati lalle lalle ta ji wannan abin a jikinta, saboda ba sai an gaya maka cewa wai gwamnati ta tsorata wannan zanga-zanga ba. Kowa ya san da cewa gwamnati ta tsorata, tunda a sharhin kuna faɗa cewa ga wasu jihohi nan ana ba da shinkafa, an raba farashin ta gida biyu, ko an sauke farashin kaza, wane ba za su biya haraji ba da makamancinsu. Duka dai waɗannan abubuwa ne da suke nuni da cewa matasa su kwantar da hankalinsu, kuma ana lallashin su da cewa su yi haƙuri kada su fita wannan zanga-zanga. To a nan gabar ina so in yi amfani da wannan dama in ja hankalin matasa da su fahimci cewa tunda suka yi wannan yunkuri kuma har gwamnati ta ji, an yi wa'azi, an faɗa a coci, an faɗa a masallaci, duk ta hanyar siyasa, ta hanyar lumana, ta hanyar kwamiti, duka an yi ƙoƙari a isan ma da gwamnati saƙon da halin 'yan ƙasa suke ciki, amma gwamnati bata fahimta ba sai ta wannan sanadin zanga-zangar. To da sai su yi haƙuri matasa, sai su ce to sun ba shi nan da wata kaza, misali a ce nan da wata 3, a tabbatar da abubuwa sun dawo yadda suke, Ko a ga sauyin wasu daga ciki.
A tabbatar da abubuwan da ake buƙata, ko a ga sauyin wasu daga ciki.
Ba ka gani ita ba
Ba sai an kara ba, an haɗa jiki.
Ba gani ita Ita gwamnati ba fa wani yare da take ji in ba wato an fito an yi wannan zanga-zanga ba.
Karawar nan ba zai kyau ba.
Eh, to ai kamar abin da nake ga maka, akwai abun da idan ka yunkura mutum ya nuna ya ji tsoro, sai ka haƙura ka ƙyale shi, sai ka tunkari gaba. Kuma shi ma mutum zai ji shakka a gaban me zai faru. To shi sa irin wannan idan aka zo wadda ƙasa ta ɗauka gaba ɗaya, to da sai a haɗu a ce to wannan zanga-zanga an janye ta, an ba wa gwamnati lokaci wa'adi kaza.
Da ta gyara abubuwa su dawo yadda suke, ko kuma a ga sauyi kamar yadda Tsalanki ta faɗa, wasu daga cikin abubuwan da suke faruwa. Amma dai muhimmin abin da 'yan Najeriya suke so, wanda suka sa a gaba, shine man fetur a dawo da tallafin shi.
Yanzu kwamar da za ka ido biyu da Bola Ahmed Tinubu, wani shawara ɗaya ko biyu za ka iya bashi akan hanyar da ya kamata ya bi domin ganin 'yan ƙasa wato sun samu walwala?
To a gaskiya ni shawarar da zan bashi ƙwaya ɗaya ce, ba ma biyu ba, shine wannan mai da ake ta cece kuce a kan shi, a dawo mashi da tallafin shi, domin shi wannan farashin mai babu wani ɗan Najeriya wanda baya amfani da wannan tallafin. Duk wani haraji da ake cewa za kada a shigo da haraji, za a rage shinkafa, za a farashin shinkafa da wane da wane ne, duk magana ce. Magana haraji ba yanda za a gwamnati tsaya ba haraji ai. To menene gwamnati ma in ba haraji ba? Ai haraji shine gwamnati. Ta nan gwamnati take samun kuɗaɗenta, take gudanar da ayyukanta, take gudanar da al'amuranta na yau da kullum. To maganan ka ce wai ka sauke haraji na dan wani lokaci duk bai taso ba. Ga dai abin da za a yi wanda al'umma za su amfana, kuma shi wannan abin mai yiwuwa ne, ba wai abu ba ne wanda ba zai yiwu ba. Tun daga makwabciyar mu, ƙasar mu ta Nijar nan, kwanan nan me suka yi? Sun rage farashin man fetur kuma an zauna lafiya. Kuma a nan Najeriya ma ya taɓa faruwa, tsohon shugaban ƙasa ya rage farashin man fetur kuma an zauna lafiya. Shugaban ƙasa Jonathan, tsohon shugaban ƙasa, ya rage farashi, ya ƙara farashin man fetur. Bayan da ya ƙara, aka tada jijiyar wuya, aka kai ruwa rana, aka dawo aka ya ce ya rage, kuma an zauna lafiya. To shi ma wannan babu wani dalili da za a ce ba za a iya rage wannan tallafin man fetur ɗin ba.
A to kamar duba da cewar wannan matsala ta yunwa wani abu ne wanda yake duk inda ka shiga a ƙasar nan zaka ga cewar musamman masu ƙarfin ƙarfi wato su ne suka fi shiga tagayyara. Wani zaka ga wato ranar Asabat na je Kaduna ɗaura aure, na hau mota wani abokina, a cikin motan wani ke ba da labarin cewar a nan Abuja wani bawan Allah ya je gidan wani mai hannu da shuni, irin za su yi aikin nan wato na gini. To akwai wani ɓangare da wato iyalin mai gidan suke zaune. To sai kai ga mutumin nan, sai ya kai kanshi gurin mai gidan, matar gidan nan, cewar da Allah da ta taimaka mai da abinci. To ita kuma sai ta haushi da faɗa cewar ta yaya za a yi ka zo aiki ka fara aiki baka ce a baka abinci? To a wannan lokaci da ya ga alama abincin nan ba zai samu ba, kawai a take yanke kawai sai ya koma ya ga wata bishiya sai ji zauna. An ji an fara aiki, bayan wasu mintoci sai aka ce a ga wani can fa yana zaune, a ji a taso shi. Aka je ana cewa ka taso, ka taso, ka taso. Karke kawai nake gaya masu dai gawan shi kawai a gani a gurin. To a lokacin da ake bincike yadda yake a nan birnin tarayya Abuja, sai aka sanar da iyalan shi. To sai ake ba da labarin cewa ai yau kusan kwana 3 kenan ba ɗora abinci a gidansa ba. Dan wannan dalilin yasa ya fito ya dan zo ya wannan buga-bugan. Sai wato kaga kenan dama ya riga ya taho da yunwa. Kana da wani kira wato ga masu hali, don wannan halin da ake ciki ba ya tsaya wa iyaka kawai gwamnati ne za a samu ido ba. Dole akwai kila ina da sarari, ina da makota mabukata, akwai iya ƙarfin da zan iya taimaka ma da wannan. Wani kira kake da shi ga masu halin mu a wannan lokaci wanda yake ya kamata a ce su taimaka ma wato masu ƙaramin ƙarfi domin ganin su ma sun dan samu sauƙi a wannan lokaci?
To lalle ne kuma wannan magana da ka faɗa haka take, kuma wannan abin yana faruwa da gaske, ba wai labari ba ne, ba ƙagaggen labari ba ne da ake cewa almara. A'a, yana faruwa, don ko ni nan shaida ne, akwai waɗanda na sani irin dusa awara. Ka san dusa awara wacce idan an gama amfani da ita ake kai wa dabbobi su ci? To sayanta ake yi. Ita ɗin ma fa sai ka bi layi, sai ka bi layi, sai ka yi booking cewa ina son ta gobe. In baka sa'a ba ma a ce wani ya riga ka. Ita suke saye su je dusa awara Ƙwarai da gaske, ita ake saye.
Dusa awara da ake ba dabbobi.
Ita ma ba yake ta ake bayarwa ko ma a zubar, a'a, kuɗi za ka ba da ₦50, ₦100 a ɗiban maka, ka je ka sa magi da gishiri ka ƙara dafa ta ka ci. Akwai waɗanda ni na sani suna wannan a wannan ƙasar, a arewacin Najeriya kuma. To kaga wannan ba sabon abu ba ne, kuma ba abun mamaki ba ne, yana faruwa. To a nan zan kira ga mutane waɗanda suke da hannu da shuni da kuma waɗanda Allah ya sa suka fi ƙarfin abin da za su ci, da su riƙa duba suna sa ido ga maƙwabtansu, wane ne ya ci, wane ne bai ci ba, wane ne yake buƙatar taimako. Wani ba sai ya fito ya tambaye ka wai dan Allah ka taimaka mu, domin wani shi bai da irin wannan abun nan, amma kuma tura ta kai bango, abin ya ci shi, ya ci shi, ya cinye. Kamar wannan wanda ka ba da misali da shi, kaga yunwa ce a jikin shi ta tsawon lokaci, aka je aka tarar rai yayi halin shi saboda yunwa. A ce mutum ya mutu saboda yunwa a ƙasa irin wannan mai ɗimbin arziki, wanda duk irin arzikin da kake nema a duniya akwai shi a Najeriya.
Amma kuma a ce mutum yana mutuwa da yunwa, abin da zai ci, wannan abin takaici ne. Duk da ka ce ba gwamnati kaɗai za a ɗora ma alhaki ba, mu ma 'yan ƙasa akwai laifinmu, kuma muna da alhaki akan wannan irin matsaloli.
Mawadatanmu ya kamata su ma da su shigo.
Za mu iya ba da gudunmuwanmu ta hanyar da ta dace.
A ya kake kallon cewar wannan yunkuri da matasa suke na wato shirin fitowa zanga-zanga na abin da ya shafi yawa da yadda al'umman kasa, baka ganin cewar wato kamar yadda a baya an samu su jihohi da suke ta fitowa, wato ana taro, ana raka'o'i biyu, ana gaya ma Allah, Allah ya sa wannan ɓangare nasara.
Suna alƙunutu.
Shin kana ganin wannan al'adan bai kamata ku wannan karan al'umma su ƙara fitowa ba?
A ƙara fitowa a yi addu'a?
Eh, maimakon a zuwa ce za ta toshe hanyoyi ko kuma zuwa na bacin rai kuma wani abu zai faru.
Eh, ai kamar yadda na gaya maka tun farko ne, abin da ya kamata matasa su yi shine a zauna a gida a yi addu'a, ko kuma ma su faɗi cewa sun janye wannan zanga-zanga zuwa lokaci na gaba, a bawa gwamnati time na cewa ta gyara. Idan ba ta gyara ba, to sai a sa lokaci a fitar da jagorori, a fitar da waɗanda za su jagoranci wannan zanga-zanga gaba ɗaya ƙasa. To a lokacin ne ma za ga kowa yana da ƙwarin gwiwa da shauƙi na fita ita wannan zanga-zanga. Amma yanzu kaga ɓangaren malamai, duk yawanci malamai za ga sun ce ba sa tare da wannan zanga-zanga. Yawanci 'yan siyasa, yawanci za ka sun ce ba sa tare da wannan zanga-zanga.
Eh, amma malamai suna malaman masu rabe biyu.
Na'am.
Wasu za ka suna tare da zanga-zanga, wasu kuma suna maganin cewa ba sa tare da zanga-zanga. Duk da wasu malaman ana musu kallon kamar sun zama yan amshin shatan
To a cikin kamar za a shi tsari ko sai a shi tsari daga
yan amshin shatan gwamnati.
To ai da kai manya ma.
Ka gane ayi yau har an zo matakin da waya kasan nan ba wai mabiya yanzu ba sa sauraron wato maganan malamai, domin ana kallon wasu sun riga sun kutsa kansu wato cikin gwamnati ko sun yi dabi da
na maganin malamai.
Cikin siyasa.
shugaban kasa, ba sa iya faɗa mai gaskiya ko kuma asalin halin da al'umman wato ƙasa wato suke ciki. Duk da dai a wani ɓangaren wasu malaman wato su ba sa duk abin da ya taso sukan tsaya tsayin daka domin ganin cewa wato sun gaya ma gwamnati gaskiya a irin halin da talaka suke ciki.
Na'am.
Duk da wasu na kallon cewar akwai ma ɗan ƙaramin kaman gazawa ta ɓangaren malamai, yana kallon ba sa iya fitowa wato su gaya ma wato gwamnati gaskiya. Cikin saƙon ɗaya ko biyu, me za ka iya faɗa kira kan haka?
Eh, to ai kaman kaga malamai dole a zarge su, kuma dole a shiga rudani dangane da yanayin yadda suke mu'amala su da shugabanni. Dole su zama abin zargi ga talakawa. Saboda yanzu misali idan ka ɗauki maganan zanga-zanga nan da malamai suke cewa wasu ka ce su yi, wasu sun ce kada a yi. To idan ka ɗauki cikin malamai 10, za ka ga bai fi ɗaya ko biyu su ne suke goyon bayan cewa a yi wannan zanga-zanga ba. Kaso 8 daga cikin 10 za ka ga su suna goyon bayan wannan zanga-zanga ne. Kuma malaman nan fa da kake magana su ne suka je suka samu shugaban kasa har yake gaya musu wannan labarin da nake baka na cewa wai shi ne ya ɗauki nauyin takarar shi har zuwa lokacin da ya nasara. To me ya kawo wannan magana? Me ya kamata ka gaya wa malamai? Kuma da ya gaya wa malaman, sun gaya mashi abubuwan da al'umma suke buƙata, 'yan ƙasa, kuma ya ce musu zai magance wannan matsalar. Ai inda gaske ne abin da ya kai su, sai su tabbatar da cewa sai ya cika musu muradansu, sai ya amince da bukatun da suka kawo, sannan za su iya fitowa su kalli al'umma su yi musu bayani. Amma duka bayanan da suke babu wani takamaiman inda suka dosa. Kowa ba zai gaya maka wai ga yadda suka da shugaban kasa, ga alƙawarin da ya ɗaukar musu na cewa wai za a samu sauƙi ko za a kawo ƙarshen wannan matsaloli ba.
To comrade, cikin saƙon ɗaya ko biyu, me kiranka ga matasa na Najeriya duka baki ɗaya?
To ni kira na ga matasa, yadda aka yi gwamnati ta shiga hankalinta, ta shiga taitayinta, to babban kira na a gare su shine su haƙura da wannan zanga-zanga, a ba wa gwamnati wata 3. Idan ba ta yi ba, sai a zo a ƙara yin wani zanga-zanga wanda za a gudu tare a tsira tare gaba ɗaya.
To comrade, muna godiya da fatan za ku koma gida lafiya.
To masha Allah, na gode.
Salanke, ina ganin sai ki kai mu wato mu je mu ɗan sarara, in muka dawo sai mu zo kuma shiga wato kanin jaridu.
To masu kallon mu, insha Allah za mu dan je mu dan sarara kamar da abokin aiki ya faɗi. Idan muka dawo za mu shiga fannin kanun jaridu insha Allah. Daga bisani kuma mu ƙara ba ku dama domin kuma ku kira mu jina ku ra'ayoyinku, ba ra'ayin tashar Kaftan ba. Muna dawowa insha Allah.